Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, yan uwa, barkanmu da warhaka. A gurguje ina so na yi na miƙa wata ƙoƙon bara, ko in ce wani ƙoƙon bara ga yan uwa masoya da kuma yan uwanmu da iyayenmu shugabanni na wannan al'umma tamu na ɓangaren addinin Musulunci, wato malamai. Alal haƙiƙa abubuwa sun faru a cikin ƙarƙashin wannan masana'anta tamu, wanda wani ɗanmu daga ciki ya bayyana wasu zantuttuka da ya je ya faɗa, wasu furuci da ya yi a gaban hukumar Hisba, wanda abubuwan nan shi a tunaninsa ne ya kamata ya yi wa'innan maganganu, kuma shi ya san hujjojin da yake da su, shi kuma ya san dalilansa na ɗan waɗannan maganganu. To, ba za mu ce komai ba, iyakaci mu ɗauki hanyoyi na yadda za mu gani idan waɗannan kurakuran akwai su a cikin wannan masana'anta tamu, ko kuma akwai masu yi an san su sun fito fili, to insha Allahu a ƙungiyance da kuma jagoranci na iyayen wannan masana'anta muna ta ƙoƙarin mu ga yadda za a yi wannan abu ya zamana an kauda wannan matsala in akwai ta, in an samu hujjoji kuma ya faru an nuna waɗanda suke yin waɗannan abubuwa. Yan adam ne mu, ba za mu ce ba za mu saba wa Allah ba, ko kuma ba a saban Allah a cikin yankin da muke na al'ummar da muke ciki. Kuma wannan abu ba wani abu ba ne da ya kamata mu ɗauke shi do or die mu rigingimu a kai. Amma muna kira ga 'yan uwa iyaye, jagororinmu malamai. Na ga wasu sun fara saka bakinsu a cikin abin da bai shafe su ba. Abin da ya sa muka ce bai shafe su ba, abu ne da ya shafi masana'antarmu, kuma ɗan cikinmu ne ya fito ya faɗa. Ba a cikinsu ba ne wani ya gani ko a cikin wata al'umma, wasu yankin wasu mutane, a cikin Kannywood ne ya faɗa. Ruwanmu ne a cikin mu zauna mu tantance mutanen da suke wannan abu in ya kawo hujja ko ya nuna mana su. To dan Allah dan Annabi, cikin girmamawa, dan Allah iyayenmu malamai, ku fitar da bakinku daga cikin maganan nan. Ba mu ce kar ku yi nasiha, kar ku yi wa'azi, kar ku yi karatu akan abin da Allah ya haramta da wanda Allah ya ɗora wa musulmi su yi, ya kallafa musu na ibada ba. Amma wannan abin tun da babu hujja, bai nuna masu yi ba, faɗa ya ikirari ya yi furta, muna roƙon malamai waɗanda suka fara sa bakinsu don Allah su ja girmansu su fita daga cikin wannan magana. Saboda babu wani ɗan fim da suka taɓa ganin ya buɗe baki ya saka musu a cikin abubuwansu da ya shafi matsalolinsu na malamai. Duk iya rigingimun da ake na malamai shekara da shekaru, na bambancin ɗariƙu, na bambancin aƙida, na rigingimu tsakanin a cikin aƙida ɗaya ma, wannan malamin ya ƙasƙantar da wannan, wannan ya nuna kuskuren wannan, wannan ya ƙaryata wannan, na ƙasa ya zagi na sama da sunan da'awa, babu ɗan fim da ya taɓa sa bakinsa. Dan Allah dan Annabi, with due respect, dan Allah ku fita daga cikin maganan nan. Ba mu ce kar ku faɗa wa mutane Allah ya ce Annabi ya ce ba, shi muke nufi ba. Abu ne da ya shafe mu. Ku ƙyale mu mai maganin matsalar mu. Amma wasu sun fara ɗaukar abin suna juya shi, suna so su karɓi faɗan ya zama kamar wani faɗa ne wanda su suke ganin za su shiga. To dan Allah dan Annabi, with due respect, dan Allah malaman nan ku yi haƙuri da maganan nan, ku fita daga cikinta. Kada mu kai yaranmu su fita wata hanya suna mayarwa da wani mutum raddi, kuma a zo a ce an yi musu rashin kunya. Jama'a al'umma, ku shaida wannan abu. Ba hurbinku ba ne, dan Allah. Abu ne da ɗan cikinmu wani ya faɗe shi, mu muna ɗaukarsa a matsayin ƙazafi ma, domin har yanzu ya bar mu cikin kokwanto dan bai ce wane da wane ba. Don haka an sa wa wasu zargi wasu abubuwa. To irin waɗannan abubuwa ne da hukuma ko kotu ko al'umma ko kuma mu a shugabannin masana'antar za a kirawo shi a zauna da shi ya kawo yadda za a yi a gyara wannan matsaloli. Amma wasu malamai sun fara hawa mumbari A wajen da suke karatuttukansu suna ɗaukar magana, suna so su mai da ita issue faɗan abin da ya shafe su. Ba huruminku ba ne, ba abin da ya shafe ku ba ne. Ku je ku ji abin da yake gabanku na harkokinku tsakaninku na aƙidu da bambance-bambancenku na addini. Wannan ɓangare ne na harkar sana'armu da muke ta fim. Mu 'yan fim ne, ba ma da na sani ko ba mu ce ba 'yan fim ba ne mu. Kuma mu ya jefa da waɗannan kalmomi. Don Allah, don Annabi, malaman nan ku fitar da bakinku. Domin abin da ya sa muka faɗa, hukuma ta shaida, yaranmu sun fara hasala, muna tattare su, sun fara fita daga cikin control ɗinmu. Idan wani malami ya fita wata magana, wasu yara suka yi masa raddi, to al'umma da hukuma ku zama shaida, kada fa a zo a ce sun yi musu rashin kunya. Dan magana ta Allah ba hurumin su ba ne. Su sa ido su gani, idan abin nan an kawo shaidu ya tabbata, an fito da mutum, hukuma ce, shari'a ce, akwai kotun musulunci, ta yi masa haddi, ta yi masa wanda suke wannan abu hukunci a matsayinmu na musulmai. In wata hukuma ce ta shafi constitution na ƙasa, inda aka kama da laifi, a yi hukunci a matsayin dokar ƙasa. Amma wasu mutane suna nuna mana ƙiyayya. Lokacin da ya faɗi abin nan fa, ya kirawo sunan waɗanda suke ɓata yaranmu 'yan siyasa, ya kirawo su a ciki, duk ya faɗi waɗanda suke ɗaukar su, amma ba wani malami da yake ta'aliki akan wannan abin, sai ta'alikin jefa mana kalmomi masu ciwo na abin da aka zarge mu da shi. To dan Allah, dan Annabi, ku fita daga cikin maganar nan. Dan Allah muna kira ga iyayenmu malamai, ku fita daga cikin maganar nan. Dan Allah ku fita daga cikin maganar nan, ku ƙyale mu da abin da ya dame mu, mu nemo matsalar inda take. In ta bayyana, ta fita ƙarara, gashi ya faru, kuna da hujjar da za ku yi duk karatun da za ku yi akai, ko kuma hukuncin da duk ya kamata kotun musulunci ta yi ta yi. In kotu aka kai, ba kotun musulunci ba, waɗanda aka kama da hujja, ko constitution na ƙasa zai ba da doka da ba da hukuncin da ya kamata. Kuma kar a juya mana zance a ce mun ce kada malamai su faɗi gaskiya, ba haka muke nufi ba. Ya yi wuri ku shiga abin da ba ku da hujja a kai. Ba ku da hujja, wani ne kawai ya jefa magana ra'ayinsa. In ma yana faruwa, in ma baya faruwa, bata fito ba yanzu tukuna, sai an binciko. In hukuma ce muka kai, in kotu ce, in menene, in a tsakaninmu ne za mu zauna mu binciko mutanen nan, in dai har yana faruwan zai fito fili. To dan Allah muna kira, dan Allah iyaye mu malamai, ku fitar da bakin ku daga ciki. Dan Allah ku yi karatutukan da suke gaban ku tukuna. In wannan abu ya bayyana, to ruwan ku ne, ku yi ta'aliki. Akwai abin da ya fito aka samu proof a cikin mu da kuka yi magana, ba mu ce komai ba. Kuma ba a cikin mu ba kaɗai, duk yankin al'ummar da suke nahiyar ƙasar nan, kowane rukuni, kowace al'umma, ba irin saɓan da ba sa yi, babu kuma inda ba su da nasu laifin. Amma mu ne da ba mu da gata, mu 'ya'yan talakawa ne, mu ne ba mu isa mu yi wani abu ba, ai mana wani abu mu yi magana. Duk wanda aka taka a ƙasar nan yana da bakin magana, banda ɗan fim, musamman a jihar Kano. To dan Allah, dan Annabi, ku fitar da bakin ku. Dan Allah, wallahi ba ma son rigima, ba ma son ƙananan maganganu tsakaninmu da malamai, kuma ba ma so abin ya fi ƙarfinmu, yaranmu su fita ta ƙarƙashin ƙasa tono je suna wasu maganganu, a zo kuma ana jifanmu da cewa mun wa malamai rashin kunya. Dan Allah muna roƙo, dan Allah. Wassalamu alaikum.